Ƙungiyoyin da sun hada da Alarm Sahara a Nijar da ƙungiyar AME ta ƙasar Mali da kuma gamayyar lauyoyin tarayyar Najeriya da kuma ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta ƙasar Italiya cewa da ASJE, su ne suka shigar da ƙarar gwamnatin Nijar a kotun ECOWAS da ke birnin Abuja tarayyar Najeriya, bisa zargin gwamnatin Nijar kin da rashin mutunta ka'idodin da aka tseda kan batun safarar bakin haure, musamman ma nema ga kotun ta diba wata doka mai lamba 36 wacce gwamnatin Nijar ta kirkiro da ita a shekara 2015 na hana safarar bakin haure daga ƙasar Nijar zuwa Turai. Ƙungiyoyin dai na zargin gwamnatin Nijar da karɓar makudan kuɗaɗe daga ƙungiyar tarayyar Turai da zummar tallafa waɗanda suka yi watsi da sana'ar safarar bakin hauren, to sai dai ba su amfana da komi ba. Shehu Aziz, shugaban ƙungiyar Alarm Phone Sahara, wanda suna cikin ƙungiyoyin da suka shigar da ƙara a gaban kotun ECOWAS a birnin Abuja, ya yi ƙarin haske.
Wasu ƙungiyoyi na Nijar da Mali da Najeriya da ƙasar Turai suka kai wajen koti na ECOWAS da ke Abuja, Najeriya, bisa kukan cewa ƙasar Nijar ya kamata ta kawo gyaran huska ga dokan nan mai lamba 36 ta watan Nuwamba 2015, musamman ma
Akwai wasu makudan kuɗi da ake zuba ma ƙasar da ta gwada kuzari wajen tare bakin haure su turara zuwa nahiyar Turai. An zuba makudan kuɗaɗe ne, makudan kuɗaɗe aka ba da a euro, shine ake ce ma fonds fiduciaire. To wannan fonds fiduciaire lalle da aka same su, mafi yawan su an yi wasu ayyuka daban da su, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Su wa'inda aka ce kuɗin nan dan su aka ba da su, ba su ga komai ba a cikin wannan al'amari.
Wannan dai ya haifar da tambayoyi na tasirin shige da ficen Afirka ta Yamma da suka amince a yi zirga-zirga a cikin ƙasashen. To sai dai haƙa bata cimma ruwa ba, don kuwa matafiya na samun tarnaki a Nijar saboda dokar hana bakin haure bi ta ƙasar da zumar zuwa Turai. Ibrahim Muktar, lauya a tarayyar Najeriya, kuma yana daga cikin lauyoyin da suka shigar da ƙarar gwamnatin Nijar.
Yarjejeniya da ita ƙasar Nijar ta rattaba hannu a kanta ta ƙasashen Afirka ta Yamma ta shekarar 1979, wadda ta ba wa dukkan wani ɗan ƙasar Afirka ta Yamma dama ya shiga kowace ƙasa matuƙar yana da takardu a waɗanda za su ba shi damar shiga hakan. Don haka ba dalilin da zai sa ka zo ka ce a mutumin da yake ɗan ƙasar Afirka ta Yamma ne ba zai wuce ba daga wani guri, ko da dai Agadas ɗin ne, domin baka da tabbacin cewa wai idan ya tafi ɗin zai wuce zuwa ƙasar Turai ne. Kuma bayan ma wannan, a ka'idoji na dokoki na ƙasa da ƙasa, kowane ɗan adam ko daga ina yake yana da haƙƙin ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa. Nijar ba ƙasar Turai ba ce ba da za ta ce ba za a wuce a tafi Libya ba ko ba za a wuce a tafi ƙasar Turai ba. Mutanen nan zuwa suka yi kawai su wuce, ba wai zuwa suka yi su zauna ba.
To sai dai kawo yanzu gwamnatin Nijar bata ce komai kan wannan batun. A kowace shekara dai ana samun dubbai Afirka ta Yamma da ke jefa rayuwarsu a cikin hatsari da ke ratsawa ƙasar Nijar da zumar zuwa Turai don samun ingantacciyar rayuwa. Nijar dai na daga cikin barauniyar hanyar da matasa Afirka ke bi don zuwa Turai.